Kuka take sheƙawa iya ƙarfinta. Anwar ya dafe kanshi, ya rasa wani irin rarrashi zai mata ta fahimce shi. A duniya bayan iyayen shi babu abin da yake so kamar matarsa Maryam. Kukanta yana jin shi har cikin ransa. Haka ne ma nake jin tawa, amma ta kasa ganewa. Maryam kenan, kin san dai ina son ki, ba zan taɓa cutar da ke ba, zan ƙara aure ne kawai. Amma ki yadda ke ce muradina. Idan har baki so abin da nake so ba, babu yadda zan yi. Kuma kin san ba zan yadda akan cewar har yanzu kina so na ba. Na faɗa miki ke kaɗai ce zaɓi na, ke nake so. Auren zan ƙara shi ne kawai don babu yadda za a yi, ba kuma don kin rage ni a komai ba. Kukanta ta ɗan sassauta, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta yana share mata hawaye. Ta sake ajiyar zuciya ta ce, "Anwar, kishiya ba a bar so ba ce. Ba na so ta zo ta raba ni da kai." Murmushi ya ce, "Wane ne zai raba mu idan ba Allah ba? Ki kwantar da hankalinki, ki yi roƙon alkhairi kawai, ki daina wannan tunani. Allah zai sa auren ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya." Kwantar da kanta ta yi a ƙirjin shi kafin ta ce, "Amin husbi." Ya daɗa rungumar ta ya fara kisan ɗinta. Bakinta yake ƙoƙarin tafkewa, ta rufe gam kamar yadda ya tsammani. Ya koma wuyanta yana shinshina yana ɗan sasa har ya iso ƙirjinta. Ta ɗan bankaro masa ƙirjinta jin daɗin abin ɗin, amma bata san me za ta masa ya bashi ƙarfin gwiwa ba. Haka ya ta romancing ɗinta shi kaɗai, tana kwance kamar ruwa, inda ya zo babban aikin ma bata motsa ba. A haka da ya biya buƙatar shi ba don ya samu wani abu ba, babu wani armashi balle kuma a ga annuri a fuskan shi. Idan da sabo ya saba, shi dai ya san yana son Maryam, amma san baya samun nutsuwa da ita, bai kuma san dalilin haka ba. Hakan ne yasa yake jin sha'awar ya ƙaro aure ya gani, amma yadda zuciyar shi ta kwaɗaita da shi, yana son ta sosai. Da baban Maryam da baban Anwar abokan juna ne, sun taso tun suna yara suke son juna har suka girma. Tun suna yara har suka girma, so mai tsanani. Ganin hakan yasa iyayen nan suka haɗa su aure. Maryam ita kaɗai iyayenta suka haifa, Anwar kuma yana da ƙanne guda biyu maza, da kuma Ahmad da Abdullahi, sai mace guda ɗaya Zulaihat. Anwar haɗaɗɗe ne, dogo irin dogayen mazan nan masu kaurin jiki ga ƙarfa, wankan tarwaɗa ne, gashin kanshi a kwance yake lub-lub, abokan shi sukan kiran shi da Gentle. Wata ranar Lahadi ne suka haɗu da Fatima a garin Jos, inda ya raka abokin shi domin saro kaya. Fatima ta kasance, "Fatima, wannan wandon fa ba zai shige ki ba, kina nan ƙatuwa da ke." Ƙawarta Sakina ce ta faɗi haka tana jujjuya wandon da ke hannunta. "Ni fa wandon nan ya min kyau, a haka zan ɗauke shi. Da kaɗan fa a jikina, da kaɗan fa na jikina ya fi shi girma. Kin san dai ba wani ƙiba ne da ni har can ba." "To ai shikenan, kayan nan sun isa haka, kin san za mu je Islamiya, kada mu yi latti." Bayan ba da kayan suka yi, aka lissafa musu duk abin da suke. Anwar ya zuba musu ido, lokaci guda ya ji sha'awar Fatima ya kama shi. Sanye take da koriyar riga iya cinya, tana da bel a tsakiyanta, sai dogon wandonta. Ita kanta babu ɗan kwali, sai ɗan wani yalolon gele ƙarami ne wadda ta naɗe shi ya sauko ta bayan wuyanta. Fara ce babu laifi, doguwa ce, sai dai ba ta da wani hips kamar na Maryam matarsa. Bilal ne ya ɗan taɓa shi ya ce, "Ko dai za mu shiga daga ciki ne kam?" Anwar ya yi murmushi ya ce, "Ashe dai ka gane ni kan na mato a kanta." Tafawa suka yi daidai lokacin su Fatima suka zo ta gabansu suka wuce a hankali, suka yi ta bin su a baya har suka isa school line ɗinsu. Gidansu ya ɗan haura saman dutse kaɗan, kana ganin gidan kasan talakawa ne, to sai dai a ce akwai rufin asiri. Dab da za su shiga, Bilal ya saurin shan gabansu. Farko kenan daga cikin labarinmu na yau mai taken Shimfiɗar Mijina, kashi na ɗaya. To, labarin Shimfiɗar Mijina ƙirƙirarren labari ne wadda aka yi shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, ba a yi shi don kuma cin zarafin wani ko wata ba. Saurin me kuke ne ana muku magana ba ku ji ba? Sakina ta ce, "Ba mu ji ba, da Allah ku yi haƙuri." "Ok, na ga kaman kuna sauri, to ki taimaka min da namban ki idan ba za ki damu ba, abokina yana jira." Yayi magana yana nuna Fatima. A tare suka juya wajen Anwar wadda yake nan a gefe guda. Fati ta kyasa ba kaɗan ba, da sauri ta fara jero mishi lamba. Kun san 'yan matan Jos babu jan aji. To ku yi haƙuri 'yan matan Jos, kada dai ku ji haushi. Wannan shine asalin haɗuwar silar haɗuwan Anwar da Fatima, har maganar aure ta shiga tsakani. Tun ana aure saura Wata ɗaya biki ake ta tsuma Fatima, babu irin haɗin da basu mata ba, sai na matsi ne kaɗai basu bata ba. Duk talaucin su Fatima sai da suka haɗa ƙarfi da ƙarfe da yayunta da ƴan uwanta suka samu abin da suka samu, da kuɗin da take ɗan samu wajen su Anwar suka yi gyara. Yayunta biyu ne, Anti Fauziya da Anti Hadiza, duk suna da aure ne a cikin garin Jos. Ita kaɗai ce suke ganin za a kai ta wani gari kuma can akan kishiya. Ba su mata da wasa ba. Fitsara kuwa babu kalan wanda ƙawayenta ba su koya mata ba. Ita kuma bayan ta gama komai ne ta ɗauka. To Maryam dai ta gama tsorewa ganin yadda Anwar yake rawan ƙafa akan auren nan. Idan ta yi magana sai dai ya tarar a haka zai ta rarrashinta tare da cewar ita kaɗai yake so. Wani lokaci ma sai mata yake yi sadakar yarinyar aka bashi, sau ɗaya ne ya taɓa ganin yarinyar. To rayuwa kenan. To a gaishe kuma za mutanenmu. Gyaran gidan yayi sosai, amma fa falon su ɗaya ne, kowace ɗakin nan ɗakunan ta guda biyu ne da toilet a ciki, sai nashi a tsakiya. Bai bambance lefe ba, duk abin da ya wa Fatima haka yi wa Maryam. Yan uwan shi sun yi mamaki da ƙarin auren nan na Anwar, ganin yadda yake masifar son Maryam, amma haka suka bi shi da fatan alkhairi. Yau take ranar Asabar, ranar da ta yi daidai da ɗaurin auren Anwar. Tun da safe Maryam take aiki, har ‘yan uwanta sai da suka zo. Daga cikin ‘yan uwan Anwar ma haka, fuskar ta a sake, babu wanda zai ce ita za a yi wa kishiya, domin mijin nan nata sai da ya tabbatar mata da ita kaɗai ce mace kafin ya fita. Ƙarfe 10 aka zo aka yi wa amarya jere, sun yi mata komai babu laifi. Maryam ita da kanta ta yi musu hidima, har mamaki suke. Ɗaya daga cikin kayan da Hajiyan Anwar ta aiko mata ta saka, atamfa ce mai kalar ja da baki, ɗinkin ya yi kyau ɗaras a jikinta, ga wani ɗaurin da ta yi mata Anti Safiya ta yi mata, ƙanwar mamanta. Zuwa yammaci gida ya cika da mutane, kowa yana fita yana abubuwan da zai yi, wadda ya sanya kowa ya zo sai ya sa mata albarka, ganin babu wani kishi ko damuwa a ranta. Ita ko har ga Allah ta yarda da san ta yadda Anwar baya son auren nan, sadakan aka bashi kamar yadda ya faɗa. Kuma ta ga kayan ɗakin amarya ba wai wasu kaya masu yawa ba ne, domin bata kai ta komai ba bare ma ta fita. Wannan yasa ta yi haƙuri ta sa wa kanta salama. Ana idar da sallar isha ta santara adonta lokacin da aka watse, saura 'yan danna ƙirji su ma ana kawo amarya za su tafi. Ƙarfe 9 daidai aka fara shigowa cikin gida da guda, sai dai ina a lokacin cikin Maryam ya kaɗa, ta fara wani irin tsilli tsilli da ido. Daurewa kawai ta yi ta fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da duk addu'ar da ya zo a ƙasan zuciyarta. Tana matuƙar jin kishi a ce mijinta wai ya ƙaro mata. Ɗakin da aka fara kawo amaryan wai an kawo mata amana, idan ta yi ba daidai ba ta mata faɗa. Duk ƙoƙari irin na Maryam da ta yi a wajen ɗin ganin fiskan amaryan ta kasa, domin tana nannaɗe a cikin mayafi, sai wani uban ƙamshi da ke tashi. Haka suka ƙaraci surutunsu suka wuce da Fatima ɗakinta. Ita kan dai bakinta babu wani abu. Haka zalika nata bakin suka mata sallama suka tafi ganin dare yayi. Tana zaune ta rabka tagumi, wai yau ita ce aka yi wa kishiya, ita dai kam tana gani kamar ba da gaske ba. A daidai lokacin da take ji, daidai lokacin da kunnen ta ya kai bakinsa ya fara rera mata waƙa. Waƙa ya ci gaba da yi mata, ta ture shi haɗi da sa kuka. Dariya ya shige jikinta yana shinshinar ƙamshinta. Ganin bata daina kuka ba ne yasa ya tallafo fuskanta da murmushi a fuskan shi ya ce, waye ya taɓa mini ke? Bai kamata a ce kin zub da hawayenki ranar da kika zamanto shugaba a gidanki ba, uwar gida ran gida. Harara ta watsa mishi haɗi da kau da kai, ya juyo da ita ta fuskance shi ya ce, kishi kike kenan da matar sadaka? Idan kika ce kada in shiga ɗakin ta ma ba zan shiga ba, ni kin gannin nan ke kaɗai kin ishe ni rayuwa. Ya yi magana haɗi da kashe mata ido guda. Ko babu komai ta ji sanyi a ranta. Nan ta kwanta a jikin shi, bai ce mata komai ba, ya sa hannun shi ya zare zai ɗaya riganta ya fara wasa da jikinta. Gajiya da ya da wasan ne ya mirgina yana ƙare wasu, ya kwanta ya mirgina yana ƙare wasu lif kallo. Ana kai Fatima ɗakinta ta yaya mayafinta tana ƙunƙuni. Anti Hadiza ta dungure mata kai ta ce, me aka miki? Anti kun wani tukuikuye ni, ni ban ma ga matar tashi ba fa. Sakina ta yi dariya ta ce, saurin me kike yi tun da tare za ku zauna? Abincin da ta tanadar musu ne suka fara ci. Ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce, ban ga alamar kishiyar nan naki na da matsala ba fa. Fatima ta ce, ko tana da matsala babu ruwana da ita ni kan. Yauwa yar albarka, ba ruwanki da ita, duk abin da za ta yi miki ki yi haƙuri, kuma banda kai ƙara, tunda ba lallai ba ne mijin ku yarda da ƙaran da za ki riƙa kai. Yawan kai ƙara kuma yana sa a tsani mutum.
Anti Fauziya ce ta yi wannan magana, haka suka yi ta bata shawarwari da yadda za ta kula da rayuwar aurenta da shimfiɗar mijinta. Da asuba Maryam ta tashi ta yi musu abin karyawa, ta gyara gida, ta kimtsa komai, ta je ta yi wanka, ta tsala adonta, ta koma ɗakinta abinta ta kwanta. Ba ta da tunanin komai, ganin tun da suka tashi Anwar bai leƙa ɗakin amarya ba, inda ya shige ɗakinsa. Ta sake sakankancewa a ranta cewar lallai kan baya son auren nan. Da yammaci yan uwan Fatima suka koma garin Jos. Bayan sun kimtsa komai ne ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah, tana jiran a yi magariba, inda ta jima tana mamakin Anwar, ganin tunda aka kawo ta gidan nan bai leƙo ba, bai leƙa inda suke ba. Ta sa a ranta mai yiwuwa haka tsarin garin su yake so kuma. Ledodi guda biyu ya shigo da su ya wuce ɗakin Maryam kai tsaye. Ganin yadda ta bi ledan nan da kallo ne tana watsa mai harara ya ce, "A'a, haba da Allah." Ya cire babbar rigar shi ya haye kan gadon ta ya kwanta. Buɗe ledan ta yi, haushi ne ya turnuƙe ta, tana jin zafi a ranta. Da ƙyar ta iya ƙwaƙulo murmushi ta sa a fuskanta ta ce, "Dare fa yana yi, ya kamata ka wuce." Ya saci kallon ta ya ce, "Na wuce ina kuma? Ni fa nan zan kwana, babu inda zan je." Yayi magana ne kai zaka ce da zaka rantse da Allah har cikin ran shi haka yake. Ta zaro ido ta ce, "Ka rufa mini asiri Anwar, duk fa kishinka da nake yi ba zan yi haka ba, duniya za ta zage ni, kuma ka san ba a yi zaman lafiya ba in har aka yi haka, ba zaman lafiya kake so ba." Ya ɗan taso ya ce, "Akan duniya ta zage ki, ai gara ni a zage ni. Zama zafi na nake ji, bara na je na yi wanka, ki raka ni na je, amma asuban fari zan dawo." Murmushi ta yi ta bi shi har ya shige toilet ɗin. Ta haɗa masa ruwan wanka, ta dawo ta kwanta ta limshe idonta tare da tunanin sanda Anwar yake mata. Da wani ne da yanzu ai sai dai ta yi ta kukanta ma, ba zai lallashe ta ba. To ko ba komai tun da ya lallashe ta dai ta ji daɗi. Sabbin kaya ta fitar mishi da kanta da hanzari an shirya, ta fesa mishi turaruka. Ya kama goshinta ya mata kisa da cewar, "Na gode matata." Ledan ta ɗauka ta kama hannun shi suka yi ɗakin amarya Fatima. Madara ne na Peak Milk ta juye guda biyu a kofi, ta haɗa da zuma tana sha domin bata fiye cin abinci da daddare ba. Jin kamar za a shigo ne yasa ta yi sauri ta jawo hijabinta da ta yi sallah ta sa a jikinta. Yana sakale da hannun matansa Maryam suka shigo, a ɗaya daga cikin kujerun falon suka zauna. Maryam ta yi dariya ta ce, "Amarya an sha kamshi." Murmushi ita ma Fatiman ta ce, "Ina yini anti? Lafiya lauya bakunta, ko da yake ai yanzu kan kin zamo yar gida tun daga jiya." Anwar ya ɗan murza hannunta da yake riƙe da shi kaɗan ya rage ta saki ƙara. Fatima tana kallon su, murmushi ta yi bata ce komai ba. Anwar ya ce, "Fatima, ga uwar gida ran gida Maryam. Bana buƙatar a samu matsala, bana so ki zamanto mata matsala, saboda na san ita ɗin bata da matsala. Ke ce ƙarama, ke zaki mata biyayya idan kina son zaman ki a gidan nan yayi lafiya." Maryam ta ji daɗi ta dungure mishi kai alamar ya isa haka. Fatima ta ce, "Allah ya haɗa kanmu ya bamu zaman lafiya." Dukansu suka amsa da amin. Maryam za ta miƙe ya jawo ta ya dawo da ita zaune ce, "Ina za ki je kuma?" Kallo ta watsa mishi kafin ya sake ta ta bar ɗakin ɗin tana dariya. Fatima ta sunkuyar da kanta ƙasa, a ranta tana cewa, to lallai fa akwai babban aiki a gabana. Haka kawai sai ya ji tausayin Maryam ya kama shi, shi dai ya san auren sha'awa yayi ba wai na so ba, shi yasa ma baya ƙaunar ya ga ya ɓata mata rai. Jiki a sanye ya je ya isa kusa da Fatima ya ce, "Babu gaisuwa ne ‘yan mata?" Sun koyar da kai ƙasa tai tana murmushi. "Kunya ta yau kike ji? Kin manta da hiran da kike mini a text har ma ki sa ni wanka?" Ya yi magana haɗi da rigo hannunta, ɓoye fuskanta ta yi da hijabi cikin dariya, murmushi kawai ya ce, "To tashi mu yi sallah." Babu musu, dama da alwalanta ta tashi suka yi sallah raka'a biyu, kana ya dafa kanta ya addu'a iya abin da Allah ya sanar da shi. Ya yi mata tambayoyi tun daga kan farillan alwala ya fara tare da tambayarta tana ba shi amsa. A lokacin da ya iso kan wanka ne ta yi shiru ta rasa amsar da za ta ba shi ba bayani. "Baki sani ba ne?" Ta ce, "Na sani mana." "To ina sauraron ki." "Ban san ta yadda zan maka bayani ba ne, amma dai na san na iya wanka." Ya yi dariya ce, "To gwada mu gani. Tashi mu je inda ake ki gwada na gani." Jawo hijabinta ta yi za ta sa an ce, "A'a, mene na wani rufe fuska kuma? Ban taɓa ganin amarya da hijabi ba sai amaryata, amma yanzu zan cire na ga abin da ake ɓoye mini." Ƙoƙarin cirewa yake, ta ce, "Fuska ta fa nake ɓoyewa, kuma haka amare suke yi ai, ka bari dan Allah." Yayi dariya ya ce, "Ina ne fuska bayan wanda nake kallo yanzu?"
Kafin ta yi wani yunƙuri ya cire hijabin ta faɗo jikin shi tana ɓoye jikinta. Ita kanta kunyar kayan da ke jikinta take ji, domin telan da ya ɗinki ya ci mutuncin yadin nan sunan ɗinkin da ya mata. Ɗinki ne na material na riga da siket da ya mata, ya kama ta sosai duk wani ilahirin jikinta, ƙirjinta kan ma a waje yake. Ƙamshin jikinta ne kawai ya fara bugun shi, inda ya ɗago ta ya ƙare mata kallo. Ta yi kyau sosai fiye da yadda yake tunaninta a baya, sai dai ba wai wani kyawu ne da ita har can ba, saboda Maryam ɗinsa ta fi ta kyau nesa ba kusa ba. Sha'awar nan ne dai kawai da yake ji a kanta yasa yake jin wani irin yanayi a karan kanta. Ɗan kwalin kanta ya zamar, ya warware gashin, ya fara hautsina shi, ya jawo ta jikinsa, ya saka hannun shi ta baya ya jawo zai rigan ɗin ya cire, ya saka hannunsa a lungun wuyanta yana lasa zuwa lokacin da numfashinsa har sama-sama yake saboda turaren da yake ji na daɗin ƙamshin jikinta na ingiza shi. Kukan da ta fara ne mara sauti, domin ita duk ta gama tsurewa, ga wani irin kasalan da ya sauko mata. Ya ɗago da fuskanta ya ce, "Kukan menene kuma?" Kan ta yi magana ya haɗa bakin shi da nata ya fara wani irin tsotsa haɗi da zaƙulo harshe, tamkar ya samu sweet, abin da bai taɓa sanin daɗinsa ba a rayuwa kenan. A hankali ita ma ta kama harshensa tana maida masa da martani, baki ɗaya ta gama ruɗa shi. Nan ya fara kisan ɗinta ta ko'ina har aka iso kan cibinta, inda ya zare siket ɗinta ya ɗauke ta ya maida ta gado. Anwar dai suma ne kawai da bai yi ba a wannan rana don daɗi. Aurensu da Maryam shekara 2 kenan, amma ko daren farkonsa bai ji kwatan abin da ya ji a yanzu ba. Duk kukan da Fatima take yi bai ma san tana yi ba, burin shi kawai ya kai ƙarshen wannan ayan. Sai da ya dawo nutsuwa da hankalin shi tukun ya janyo ta jikinsa ya kankame ta, yana jin farin ciki tare da santa da ke ƙara shigar shi. Ya share mata hawa ya ce, "Ki haƙuri." Ta ɗaga masa kai kawai. Da kanshi ya je ya gasa ta, ya zare zanin gadon nan ya shimfiɗa musu wani ya ɗora ta kan ƙirjin shi. A hankali ya fara magana, "Allah miki albarka Fatima, ina son ki, zan rayu da ke har ƙarshen rayuwata. Kin zamo sirri na, kin jiyar da ni daɗi daɗi ba kaɗan ba, uwa uba kuwa kin shigo gida da budurcinki. Allah ya miki albarka." A gefen Maryam kuwa, bayan komawanta ɗaki kwanciyarta da ta yi hankali kwance ta sha baccinta. Washe gari da asuba ta tashi ta yi haɗin breakfast ta yi wanka. Duk tsammanin ta za ta ga Anwar kamar yadda ya ce mata da asuba zai zo, amma ƙarfe 9 shiru. Inda ta fito ta leƙa ɗakinsa baya nan. Wasa-wasa sai da aka kai 11 babu Anwar, ba labarinsa. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Baccinsu suka sha ba kaɗan ba, yana rungume da ita yana ƙanƙame da ita kamar wadda za a ƙwace masa ita. Sau biyu yana yunƙurin tashi bayan sun yi sallah, amma Fatima ta riƙo shi haɗe da kukan da take masa, dole ya biye mata suka yi bacci har 11, inda da ƙyar ya samu ya miƙe ya yi wanka. Irin farin cikin da yake ciki ba kaɗan ba, sai da ya shafa mai ya tuno babu kayan shi a ɗakin ɗin. Da tawul ɗin ya fita ya leƙa ɗakin Maryam, ya ga bata kusa, ya shige ɗakinsa. Ƙananan kaya ya saka, riga da wando mai adon fari a jiki, an rubuta "My love" a jiki. Ya nufi ɗakin Maryam, sai sake-sake yake ta yadda zai fuskance ta, da wani kalma zai yi amfani kenan. Kukanta da ya jiyo ne kawai ya sa ya ƙarisa da sauri. "Maryam, wa ya taɓa min ke?" Da sauri ta ɗago da wani irin kallon da take masa. Bai damu da kallon da ta mishi ba, ya janyo ta jikinsa ya fara share mata hawaye haɗi da shirya ƙaryan da zai sharo mata. "Me yasa baki je kin tashe ni ba?" "Bacci ne ya ɗauke ni, ina idar da sallan asuba saboda ban yi bacci ba jiya. Tunani ne ya hana ni sakar. Yau kam dai ko kin ce in kwana a can ba zan kwana ba." Yayi magana yana daɗa kwantar da ita a jikinsa. Sai a lokacin ta yi shiru, hankalinta ya ɗan kwanta. Lokaci guda ta nemi fushin da take da shi ta rasa. Zumburo baki ta yi ta ce, "Faɗa buge baki na shi yasa nake kuka." Girgiza kai ta yi alamar ya daina. Ya yi murmushi ya ce, "Me kika dafa mana?" Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Ka taso amaryarka ta zo mai breakfast." Ya ɓata rai ya ce, "Ita bata san ta taso ba ne? Ki bar ta kawai." Ta zaro ido ta ce, "Ba za a yi haka ba, baƙuwa ce ai." Susa kai yayi da dariya ya mata kiss a kumatu ya nufi ɗakin Fatima. Duk ta yaya bargon da ta rufu da shi, gashi babu ko fanti a jikinta, tana bacci. Ya zuba mata ido na tsawon lokaci, tunani yayi da daɗin da ya sha a jiya. Sabon sha'awa ta taso masa. Nan ya haye gadon ya ɗan bubbuge ta, gyara kwanciya ta yi ta ci gaba da baccinta. Ya kai bakin shi kan kafarta ya fara lasa, ya iso cinyarta. Ai kuwa kamar a mafarki take jin shi, yana son wuce gona da iri ta buɗe ido. Malalacin murmushi ya sakar mata, ita ma murmushin ta yi masa, ya jawo ta jikinsa.
Cikin muryan kuka ta ce, "Kar ka sake mini wannan abin da zafi." Ya shafi sumar kansa ya ce, "Yanzu ba za ki ji zafi ba." Tunowa da ta yi da maganar Anti Fauzi, "Kada ki yi wasa da shimfiɗar mijinki. Nan kuwa in kika yi haka kuskure ne babba, shine gatan aurenki. Idan har baki kula da shimfiɗar mijinki ba, za ki waye gari ki ga ya daina bare-bare a kanki. A hannu za ki nemi soyayyarsa, a hannu ma sai kin nemi soyayyarsa kin rasa. A sannu a sannu ki gyara shimfiɗarki, ba sai lokaci ya ƙure ba. Ki jure wa duk abin da zai yi miki, duk zafi da za ki sha, kwana 2 ne kacal zai bari." Murmushi ta yi haɗi da ƙara banƙaro masa ƙirji, nan ya daɗa rikicewa. Ta zura bakinta cikin nashi ta fara juyawa cikin wani yanayi. Ya manta da Maryam da take jiran su, sai da suka nutsu ya tuno, tare suka je suka yi wanka, sai shagwaɓa take masa yana ta lallaɓa ta. "Mu je mu yi breakfast, Maryam na jiran mu." "Ba yanzu ba, bacci nake ji." Ya tsare ta da ido ya ce, "Kin san ƙarfe nawa kuwa? Ki je ki ci abinci tukunna." "To amma ba zan iya fita ba, ka ɗauko mini a nan mana mu ci." Tsintar kanshi ya da amsa mata tare da cewar to. Yana barin ɗakin ta yi saurin sawa ƙofar ta ki ta kwanta. Wayar ta ne ya tashe ta, ta ɗauko. Ganin Sakina ne ya sa ta ɗauka da dariya. "Amarya, amarya ke ina wata amarya, na sha azaba ba kaɗan ba. Da ƙirfa nake iya tafiya, ƙafata na zafi." Ta kwashe da dariya ta ce, "Ki ce kin more, kin ga yanzu ya kamata a ce kin kula da kanki da kuma shimfiɗar mijinki. Kwana 2 ne idan aka buga wayarki a je ki shiru. To ki tashi da yanzu ki ɗauki, ki yi amfani da ganyen magarya, ki dafa shi ya dafu, sai ki haɗa yadda za ki iya shiga ciki a babban abu, ki zauna ya kai minti 20 ko 30. In kika fito ki samu man zaitun ki shafa a gaban naki, komai zai warware kuma za ki ji daɗi ba kaɗan ba." Ta amsa da to. Hakan kuwa ta haɗa komai da komai ta yi ta shige ciki da zafin da take ji. A hakan kuwa ta daure har ya gama shigarta. A zaune ya same ta ta rabka tagumi. "Kin san Allah yarinyar nan bata tashi ba." Bin shi ta yi da kallo kan ta ce, "Shine kai kuma ka shanya ni ina ta jiran ka?" Ya lakuce mata hanci ya ce, "Famfon toilet ɗinta ne ruwa yake ta samun matsala, shine kawai da ya ɓaci na tsaya na ɗan gyara." Nan ta sauke ajiyar zuciya ta fara zubawa. Ya ce, "Ki zuba naki kaɗai, ni ba zan ci yanzu ba, an jima zan ci." Mamaki ne ya kama ta. To lallai kuwa da matsala tunda ta fara ganin canji, tunda gashi nan a ƙwayar idon shi. Ta basar ta zuba nata ta ci ta ƙoshi, ta yi ɗaki ta bar shi. Mamakin ta yayi mugun ƙaruwa ganin bai biyo ta ba. Ta leƙa ko za ta gan shi, ta ga waya yake yi, don haka ne ta masa uzuri. Wadda duka duka ya sa ne kuma nan nake cewa alhamdulillah. Mu je zuwa littafi na gaba.